Bismillahirrahmanirrahim. Ni da abokin babana, kashi na 23. Dr. Ibrahim, baka tunanin lokaci yayi da za ka karɓi soyayya ta zuwa gare ka? Kana sanar da halin da ruhina yake ciki saboda kai. Soyayyarka na azabtar da zuciyata a kowane rana, amma ka yi kunnen uwar shegu da ni. Kana nuna kamar baka san komai ba. Haba Ibrahim, ka tausaya min mana please. Ƙafafuna suka shiga rawa. Na kasa yin knocking ɗin da na niyyar yi. A hankali na matsa ta jikin tagar ofis ɗin da yake a buɗe yake. Abbi yana tsaye ya juya wa tagar baya, ya rungume hannayensa a ƙirji, yana fuskantar ta, yayin da ita kuma take fuskantar tagar. Duk da cewa dai ba na iya hango fuskarta, amma yanayin shigar da ta yi ban gamsu da shi ba. Ko dai ta yi kwalliya ne don ta yi seducing ɗin Abu, ko kuma ta saba yin tambaɗaɗɗiyar shiga marasa mutunci kamar yadda ta yi yanzu. Abu ya ce, "Dr. Lubna, ina ga wannan abun ai yana gare ki ne. Ba tun yau ba, na riga da na faɗa miki cewa ina da aure har da 'ya'ya." Ta katse shi. "Ni ma ai na ce maka zan iya auren ka a hakan. Me ya haɗina da matarka ne? Kai zan aura ba ita ba. Zan yi aure wata 2 masu zuwa insha Allah." Ta laulayo wani ashar ta maka masa. "Wace ce? Ƙarya ne Ibrahim, wallahi ƙarya ne. Babu ƴa macen da ta isa ta aure ka ina raye. Idan ma wasa kake tun wuri ka faɗa kafin aikata abin da ranmu ba zai so ba." Ya ce, "Me yasa zan yi miki wasa? Ba tsoron ki nake ji ba, kuma ba shakkar ki nake yi ba. Ban san ko so dubu nawa kike so in faɗa miki cewa ba na son auren ki. You are not my type, Ramla." Ta ce, "But you are my type. And there is no way da zan zauna ina kallo a gaban idanuna wacce ta ɗauki abin da nake so. Ƙarya ne wallahi." Ta ƙara taku zuwa gabansa, ta kai bakinta daidai kunnensa. Ban san me ta raɗa masa ba. Na ga dai ta ja da baya yayin da Abu ya shiru kawai. Can kuma na ji ya ce a hankali, "Get out please, Dr. Lubna." Ta ce, "Ba kai ka ce in zo ofishinka ba, ra'ayin kaina ne. Don haka idan zan fita ma sai na yi ra'ayi. Gashi kuma ban gaji da ganin fuskar ka ba. Ya za a yi kenan?" Na hangame baki cike da tsananin mamaki. Lallai duniya Allah mai faɗi, zaka ga mutane daban-daban masu halaye iri-iri. Ita kuma wannan wace ce? Zuciyata ta hau wani suya kamar za ta fito daga ƙirjina. Ji ne kamar in banka ƙofar ofishin in shiga, in jawo ta, bai hahiya in faɗa mata Abu nawa ne. In ma ta gaiga tofa mata yawo a fuska duk zan yi, matuƙar za ta fita daga cikin rayuwar abin suna. Na koma ga ƙofar na fara knocking da ƙarfina kamar zan ɓallata. Abu ne ya min izinin shiga, na tura ƙofar na shiga with full of attitude and charisma so that wanda take ikirarin mallakar Abu ta ga cewa na fi ƙarfinta, ta ga cewa ni ba irin mutanen ba ne da ake musu ƙwacen abin da suke so, abin da suke jin cewa ba za su rayu ba ba tare da shi ba. Abu ya juya yana kallo na, murmushin da ya saki kaɗai ya sa na ji wani irin ƙwarin gwiwa ya mamaye ni. Na ji duk wata fargabar kada fa matar da take gabansa ta ƙwace min shi, ta tafi ta bar ni a take. Tabbas Abu shine mahaɗin rayuwata. Ni ma na mayar masa da martanin murmushin, wanda yake ƙunshe da zallar so da nuna tsananin kewarsa da na yi. Kafin idanuna suka sauka akan matar da ke kirarin claiming ɗin abin da yake nawa. Ta sha adon gashin doki, wanda ya sauko a kafaɗarta da gadon bayanta. Wani material ne a jikinta, an masa wani irin watsatsen ɗinki na Allah wadai, wanda ya fito da shafaffen ƙirjinta kamar shafaffen slippers. Ɗinkin ya matse ta tun daga ƙirjinta har cinyoyinta. Ta wani kalle ni tun daga sama har ƙasa yayin da nake kallon ta cikin nuna ƙyama kamar wadda ta ga abin ƙyama, wanda ya tabbatar da cewa ya kaɗa mata 'ya'yan hanji. Abu ya katse mana kallo-kallo da muke yi. Ya juya ta hanyar cewa Lubna, "Meet my darling wife. Nafisa, she's my CO worker." Na ce, "Sannu, ya kike?" Ta taɓe baki tana wani yamutsa fuska. "Wannan abar ce dama kake wani tada jijiyoyin wuya? Kana cewa wai zaka aura? Me tafi ne da shi?" Abbi ya ce, "Ko za ki iya bamu waje? Ina son sirri ne." Ta buɗe ƙofofin hanci har suna naso. "Ko baka ce ba, yanzu zan bar maka ofishin naka. Ka wulaƙanta ni a gaban wannan 'yan yarinyar. Sai dai kada ka yi tunanin na haƙura ne. Ko ta halin yaya sai na mallake ka Ibrahim, saboda kai nawa ne." Ta warshi jakar hannunta ta fice tana murguɗa ƙugu kamar wani shafaffen plate saboda rashin cikowarsa. Na bi ta da kallo ina murmushin mugunta. Matar nan ta raina wa kanta hankali da yawa. Ni ta kira ni da yarinya ko? Allah ya ƙara haɗa ni da ita wani lokaci. Ni kuma na yi alƙawarin nuna mata aikin yarinta. Na mai da kallo na ga Abu lokacin da ta fita daga ofis ɗin, ta mai da ƙofar ta banging kamar tashin duniya. Murmushi na sakar masa softly, duk da cewa har lokacin zuciyata tana ƙuna gami da Lubi ce ko bane ce sunanta, bana so in sani. Ya ja kujera ya zauna a kusa da ni tare da nuna min wata kujerar. Ni ma na zauna, ya ce, "Ki haƙuri da abin da ya faru, kada kuma ki sa maganar ta a cikin ranki. Ta saba irin waɗannan maganganun, duk burga ce da tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro." Na ce, "Wai wace ce?"
Ni ban ma fahimci abin da take faɗa ba, balle in saka shi a cikin raina. Ya ƙura min idanu yana murmushi. Kin san abin da yasa nake ƙara jinki a cikin raina kenan? Nafisa, my other being. Na da kaina ƙasa ina ɗan murmushi. A hankali na ce, "Sannu da dawowa, ya hanya?" Cikin barci na kai hannu ƙasan filo na, na lalubo wayata da ke vibrating. Duka duka ƙarfe 10 ne da rabi na safiyar ranar Asabar, da yake ranar hutu ce, kuma ban samu na yi barci da wuri a daren jiya ba. Shi yasa nake ji na kamar wadda ta kwanta a lokacin saboda tsabar bacci. Ban ko tsaya duba caller ID ba na ɗauka. Muryar Sadiya ce ta doki kunnena. "Aslam Nafisa, hope ban katse miki barci ba." Cikin muryar bacci na ce, "Kin katse min mana." Ta ce, "Sorry, dama muna nan AKTH ne, shine zan faɗa miki." Na tashi zaune a sukwane na ce, "Teaching hospital kuma? Wai babu lafiya?" Ta ce, "Ni'ima ce wallahi. Ta sami miscarriage yau da safen nan." Jikina ya yi sanyi sosai. Allah sarki Ni'ima. Na ce, "Ki tura min da namba ɗin ɗakin." Ga nan zuwa. Na ajiye wayar tare da durowa daga kan gado. Wanka ne na fito na karya. Ban wani tsaya yin kwalliya ba, na saka kayana kawai na fita. Sai a cikin mota ne na kira Ramla ina faɗa mata. Ta yi jimamin abin sosai, ta ce za ta kira ta mata jaje. Ban samu Sadiya a ɗakin da aka ajiye su ba a lokacin da na je. Anti Amina ce da Anti Ramla suna nan a ɗakin tare da wata dattijuwa. Sai ƙannen Bashir mata su biyu. Ni'imar na kwance tana barci, an sa mata drip. Ta wani ɗashi ta yi fari tas kamar wadda babu jini a tattare da ita. Muka gaisa da su Anti Amina a cikin mutunci. Har tana bani haƙuri akan wai an taso ne daga makaranta. Na ce a kunyace, "Haba anti, Ni'ima ta fi ƙarfin haka a wajena ai. Allah ya mayar mata da mafi alkhairi." Suka amsa da amin. Sadiya ta shigo, na yi musu jaji, na ja Jamil a jikina ina tambayar sa inda ya je, yana min gwaranci ina murmushi. Ni'ima bata farka ba sai bayan azahar. Su Anti Amina suna wajen suna sallah, da yake ni fashin sallah nake yi. Na matsa gefen gadonta ina yi mata sannu tare da tambayar ta abin da take buƙata. Kuka kawai ta saka tana shafa cikinta. Na rungumo ta a jikina ina ɗan jijjiga ta kamar ni ma in rushe da kuka nake ji. Babu sauƙi ka ɗauki ciki abu ka rene shi. Bayan ka gama ƙwallafa ranka a kansa kuma sai Allah ya jarabce ka da rashin sa. Hakika Allah kaɗai san irin sakayyar da ya tanadar wa irin waɗannan mata. Na ce, "Ki yi haƙuri Ni'ima, haka Allah ya so. Insha Allah zai kawo miki mafi alkhairinsa. Stop crying please, kin ji?" Ta jijjiga kanta. Na je na zuba mata ruwa a cikin cup ta kurɓa. Leƙawa na yi, na gaya musu ta farka, sai ga sun duro cikin ɗakin. Kowa sanne yake jera mata tare da nasihar fawwala wa Allah lamuranta. Na aka zuba mata abinci, mu ma muka zuba namu muka ci. Da yamma sai ga Bashir ɗin ya zo. Ashe ma baya gari, saukarsa kenan daga Abuja. Bawan Allah nan har da wani hawaye, abin gwanin ban tausayi wallahi. Bayan magariba su anti suka yi haramar tafiya gida. Anti Rahina ta ce in zo ta sauke ni a makaranta. Na ce mata ai ni a nan zan kwana. Ta ce ina ga Sadiya nan da Gwaggo Hinde sun isa, in zo ta maida na makaranta kawai. Na ce mata ni fa a nan na yi niyyar kwana. Ta yi shiru tana kallo na. Ganin na kafe kafin ta ce, "Kin faɗa wa iyayenki?" Na ce zan faɗa musu anjima dai. Ta ce ai shi kenan. Gwaggo Hinde, zo mu wuce gida da ke kawai. Da haka suka yi mana sai da safe suka tafi. Bayan sun ajiye mana duk abin da za mu buƙata. Na shiga ban ɗaki na gyara jikina. Ban taho da panties ba ma, sai da na fita waje na sayo wasu pad ɗin da yake nema abociyar ajiye su ce a cikin jakata saboda emergency. Na fito daga ban ɗaki ina gyara zaman rigar jikina daidai lokacin Abu ya yi sallama ya shigo cikin hockey boys ɗin nan nasa, Hafsi na biye da shi a baya. Zuciyata ta yi wani irin fari da ganinsa kamar za ta haske duniya da abin da ke cikinta. Gaba ɗaya ranar ban ji muryarsa ba. Mun dai exchanging ɗin message a tsakaninmu da rana, fuskarsa ta nuna zallar mamakin ganina kafin bayyanar farin ciki da ya kasa ɓoyuwa akan fuskar tasa. Na ja kujerar kusa da gadon Ni'ima na zauna, na kalli Hafsi da ke tsaye a bakin gadon Ni'ima. Na miƙa mata hannu alamun ta zo ina murmushi. Ta maƙale kafaɗa tare da ƙara lafewa a jikin Abu alamun ba za ta zo ba. Na janyo ta jikina tana ƙoƙarin ƙwacewa amma na hana ta. Na ce, "Haba Hafsina, ni da ke ba ta ɓaci, waye taɓo miki?" Ta tura baki tana nuna ni da yatsanta. Na ce, "Ni da kaina me na yi miki?" Ta ce, "Ba ke bace kika ki zuwa ki gaida ni? Kullum sai na ce ki zo ki gani amma ba kya taɓa zuwa." Na ɗan saci kallon Abu da ke gaisa da ƙannensa amma idanunsa suna kaina yana mana ɗan murmushi. Na janye tare da kallonta na ce, "Ki yi haƙuri kin ji? Insha Allah zan dinga zuwa ina ganin ki. So stop crying and smiling, kin ji?" Ta ce, "Promise?" Na gyaɗa mata kaina. Aka kwaɗa kiran sallar isha'i a daidai lokacin. Abu ya zube min wayoyin hannunsa a gabana, ya fita da niyyar yin sallah. Suka kalli juna kafin suka kalle ni, Sadiya ta ɗaga gira ɗaya. "Me kenan? Me fa?" Na tambaye ta ina wani fuskewa. Ni ala dole ban fahimce ta ba. Ta ce, "Ki wani daina fuskewa malama. Mun san abin da ke faruwa tsakanin ku biyun nan." Na kaɗa mata idanu innocently. Ni da wa?
Ta kai min duka a kafaɗata. "Za ki sani ne mara M. A ce kamar mu kuna cikin relationship da yayan mu kuma mu kasa sani?" Na kalle su duka biyun ina so in karanta yadda suke amsa zancen. Ban karanci komai ba sai ɗan murmushi da na gani kwance akan fuskar su. Na farin ciki ne, ba na kunya ba ko na takaici. Na ji sanyi ya lulluɓe min zuciyata, at least abotarmu da su tana nan. Ni'ima tana murmushi ta ce, "Sadi, ke ke wani tsayawa ma kina neman ƙarin bayani. Ni fa dama tun ba yau ba na harbo jirgin su ita da shi. They were making it obvious. Shi sa ni ban tsaya jira a faɗa min ba. Na yi jumping into conclusions." Na ɗan harare ta cikin wasa na ce, "Ni karki min sharri wallahi." Ta ce, "Ba wani sharri sai gaskiya. Irin kallon da kuke wa juna dama tun ba yau ba. Kuna cikin mutane ko ku kaɗai ne wallahi na soyayya ne. Ai Anti Rahina ta ce an kusa yin aure." Na dafe ƙirjina ina zaro idanuna na ce, "Su anti har sun sani?" Dariya suka saki suna kallo na kamar wata ƙuntacciya ɗin nan. "Allah kina kwafsi matar babban yaya. Tunda har muka sani, ai dole sa anti su sani." Na rufe fuskata ina diddira ƙafafuna a ƙasa. Ya Allah, da wani irin idanu zan kalle su ni kam? Suka sake kwashewa da dariya har da tafawa. Na haɗe fuskata ina kallon su, ganin za su sa min ciwon kai. Na ja Hafsi da ta fara gyangyaɗi a zaune. Muka koma kan spare gadon da ke ɗakin. Na zaunar da ita, ta kwanta kanta akan cinyoyina. Hira nake janta da shi, duk da in janye hankalina daga shakkiyancin da Sadi suke min. Cikin ɗan lokaci barci ya ɗauke ta. Na mai da hankalina wajen buga game, bana ko kallon inda suke. Har suka gama shiriritarsu, suka ta tsara yadda bikin zai kasance, suka yi shiru. Fruit party, Arabian night da Fulani Day da tarkace. Ina jin su dai ban saka musu baki ba sai dariya da nake musu ƙasa-ƙasa. Da alamun wani noti a kansu ya kwance. Ƙila saboda murnar auren yayansu ne ko wani abu. Muna nan su Abu suka dawo daga masallaci shi da Bashir. Sallama ya musu ya matso inda muke. Ya ɗauki Hafsi a kafaɗarsa. Ni kuma na ƙara gyara zaman gyalena, na kwashi wayoyinsa, na bi bayansa. Ya buɗe seat ɗin baya ya kwantar da Hafsi, ya maida seat ɗin ya rufe, tare da jingina da motar yana kallo na. Na sadda kaina ƙasa ina ɗan tafin ƙafafuna a ƙasa. Akwai wadataccen haske sosai a wajen, shi yasa na ji na kasa sakewa in kalle shi. Tunda maganar auren nan ta shiga tsakaninmu, na kasa sakewa in kalle shi sosai. Ko da yake, ko a da can ɗin ma idan muka yi kallo ido da ido, sai dai by mistake. Ballantana yanzu. Ya ce, "Gobe in Allah ya kai mu, zan samu Alhaji Babba, yayan alhajinmu, da maganar zuwa a tambayo min aurenki. Za su kai kuɗin na gani ina so, za kuma a saka ranar auren gaba ɗaya." Na yi shiru kaina a ƙasa, me zan ce masa? Shi Abu bai san irin matsananciyar kunyarsa da nake ji ba ne ba? Zai dinga zama yana tattauna maganar aurensa da ni? Ya ƙara jingina da jikin motar ya alamun tagumi. Ni ai shi kenan, tawa ta same ni kuma. Son masu wani nake yi, ko kuma ba a shirya aurena ba. Na saci kallonsa, ba ƙaramar dauriya na yi wajen danne dariyar ta taso min ba. Ya wani ya matsa fuska kamar yaron da ke shirin fashewa da kuka. Na ce, "Mene kuma?" Ya ce, "Ba kya son maganar auren mu mana. Da na yi sai ki wani haɗe fuska kamar wadda ake tursasawa. Ji yanzu ma da na gaya miki maganar maimakon ko amin ki ce, shine kike wani sadda kai ƙasa." Na girgiza kaina ina ɗan murmushi. Abu da rigima yake wani lokaci kamar ƙaramin yaro haka yake. Kwanan nan haka yake yi. Gaba ɗaya ya zama very open to me. Baya shakkar faɗa min duk maganar da ya fito a bakinsa. Wata rana ya saka ni jin kunyarsa. Duk da cewa abin yana burge ni, kuma na kula hakan yana ƙara jana zuwa gare shi. Na ce, "To amin Abu." Ya yi murmushi, "That's you my amo. Amma tsaya." Na kalle shi ya frowning ya ce, "Yaushe ne kika ce kin daina kira da sunana? Wani Abu? Na gaya miki Abu na yara ne, ba naki ba." Na ce, "Ai na ce zan daina fa, amma ba yanzu ba." Ya wani langwabar da kai, "Har sai yaushe?" Na yi shiru, ya sake cewa, "Ko sai mun yi aure." Na gyaɗa masa kai, ya ce, "Ba laifi. Ni ai bawan Allah ne, I can wait." Na yi ɗan murmushi, "Wai dan Allah me ma'anar amo?" Ya ce, "Love in French." Na sadda kaina ƙasa ina blushing. Da gaske ni love ɗinsa ce? Na ce, "Amma sauran message da kake tura min shi ma French ne? Me suke nufi?" Ya girgiza kai ya ce, "Ba zan gaya miki yanzu ba. Zan dai koya miki French ɗin sai ki rinƙa karanta da kanki. Idan muka yi aure ma a ƙasar Faransa za mu yi honeymoon ɗinmu. Ƙila kafin mu dawo sai kin koyi yaren sosai. Sai mu ringa canza yare a gaban mutane abin mu ko?" Na kai hannu ina rufe fuskata ina dariya. Can ƙasan zuciyata kuwa fata nake ina ma zan buɗe idanuna in ga har watannin da suka rage in zama mallakin Abu sun zagayo. Da ƙara jingina da jikin motar yana murmushi. "Ke da kunyar nan taki kuna burge ni. Sai dai it's way too much gaskiya. Ki ƙoƙari ki rage ta ko kuma ni da kaina in wannan aikin." Na ƙara da ƙunƙune fuskata wannan karan a jikin gyalen ma. Ya yi dariya son ransa kafin ya ce, "Ina tunanin raba muku gida ke da Mubina, me kike tunani?" Na ce, "Idan hakan ya yi maka bana da damuwa akan hakan ni ma."
Amma a can ƙasar raina ba ƙaramin daɗin hakan na ji ba. Har ga Allah dama can bana son zama gida ɗaya da Anti Mubina. Har yanzu ina jin kaina kamar na yi laifi wani lokaci, har yanzu kuma ban san da wani ido zan kalle ta ba, balle har in yi tunanin zama a gida ɗaya da ita. Duk lokacin da na yi tunani, nakan ji hankalina bai kwanta da hakan ba. Ya ce, hakan ya mun perfectly, zan samu in ci amarci na cikin jin daɗin rai da kwanciyar hankali a bina. Amma na ɗan lokaci ne fa, dan tuni an fara mana sabon gini. Na ce, sabon gini kuma? Ya ce, ya, inda za mu koma da zama mu dukkanmu, har yaranmu da za mu haifa nan gaba. Don wancan gidan na gina shi ne a matsayin inda zan rayu da matar aure na. Ban taɓa kawo raina ƙarin yin aure ba. Sai da kika shigo cikin rayuwata sannan na fara samun second thought. A yadda nake so kuma ki cika min gidana da yara. Inda muke zaune yanzu yayi mana kaɗan. Ina so iyalina su tashi da haɗin kai ba tare da bambancin komai ba, Nafisa. Ina fatan zaki bani goyon baya wajen ganin hakan ya tabbata. Muryarsa ta tabbatar min da cewa da gaske ke. Tausayinsa ya kama ni, Allah sarki Abuna. Ta wani fannin sai na tsinci kaina da godewa Allah da ya kawo ni cikin rayuwarsa. Ko babu komai na san zan kawo haske cikin rayuwar Abu. Kamar yadda na tabbatar da cewa shi ma zai kawo haske a tawa rayuwar. Na san cewa shawarar da ya yanke is not a bad idea. Ni kaina na san ba zan juri ganin rabuwar kan 'ya'yanmu ba, kuma da yardar Allah ba zan ba da gudunmawa wajen ganin rabuwar kansu ba, kamar yadda wasu iyalan suke yi. Na gyaɗa kaina na ce, insha Allah Abu, zan yi iyaka bakin ƙoƙarina. Ya ce, na gode sosai Nafisa. Allah ya bani ikon faranta miki rai kamar yadda kike iyakan bakin ƙoƙarinki wajen ganin cewa kin faranta nawa ran. Na sadda kaina ƙasa ina murmushi. Ɗaya daga cikin halayen Abu da ke matuƙar burge ni kenan, sauƙin kai da saurin fahimta. A ƙasar raina kuma na amsa addu'ar da ya yi da amin. Ba mu ankara ba lokaci ya ja, sai da muka ga Bashir ya fito zai tafi, sannan Abu ya duba agogo, ya ga ƙarfe 10 ta wuce. Abu ya kama baki cike da ta'ajjubi ya ce, haka lokaci yake gudu dama? Na sadda kaina ƙasa ina magana a hankali yadda ba zai ji ni ba. Kai ne dai baka kula da lokacin yana tafiya ba saboda love ya rufe maka idanu. Ya miƙa wa Bashir hannu suka yi musabaha, ne masa sai da safe nima. Ya raka shi wajen abin hawarsa ya tafi. Abu ya buɗe motar ya shiga ya zauna ya kalle ni yana ƙoƙarin yawan motar saki. Na ji abin da kika faɗa sarai. Za ki zo hannu ne ai, za ki yi bayani by then. Na ja baya ina ‘yar dariya. Na maida masa murfin motar na rufe. Ya ce, anything for me? Na girgiza masa kai. Babu, sai da safe Abuna. Na juya da sauri na fara tafiya ba tare da na jira abin da zai ce ba. Ina jin sa yana ‘yan maganganu har na yi masa nisa kafin na ji alamun ya ja motar. Na saki dariya a hankali, ina shiga ɗaki suka min ca da magana. Ni dai ‘yar dariya kawai na dinga yi, da ƙyar na samu na kashe musu baki. Sadiya ta miƙo min leda mai ɗauke da gasassun kaji da yogurt. Na zauna ina ci muna hira da su har wajen ƙarfe 12. Ni'imar ta yi bacci, sannan ne mu ma muka kwanta. Dan dama duk saboda ita ne muke yin hirar, don kar mu yi bacci mu bar ta ita kaɗai. Kaɗai ce ya dame ta. Muka gyara ɗaya gadon muka kwanta mu ma. Washe gari wajen ƙarfe 10, Bashir ya kawo mana abin kari da kayan da Ni'ima za ta canza. Bayan su Anti Rahina sun zo, mun gaida su, na bi Sadiya gidanta, muka je muka yi wanka, muka canza kaya. Sai kayan Sadiya na saka saboda ban tafi da wanda zan canza ba. Muna komawa muka tarar an sallame su. Nan muka haɗa kaya muka wuce gidan Ni'ima. Muka gyara mata gida da komai, muka yi mata girki. Sa'an ta Amina ana kiran sallar la'asar suka wuce. Ni dai daga nan ma na yi musu sallama don a ranar zan koma makaranta. Sai bayan tafiyarsu ne sannan na kira Momi na faɗa mata abin da ya faru. Sai da na sha faɗa, wai ban gaya mata da wuri ba. Sannan ta ce in haɗa ta a waya ita da Ni'ima. Ni dai na bata haƙuri kafin in ba wa Ni'ima wayar. Ta yi mata jaje tare da ƙara mata da nasiha. Daga nan ta maido min wayar. A nan take faɗa min cewa wakilan Abu za su je gida Malumfashi tambayar aure na. Na yi shiru ina gyaɗa kai kawai. Ta yi min addu'a Allah ya sanya alkhairi, muka yi sallama da ita. Ni ma ba a jima ba na yi musu sallama na koma makaranta. Bayan kwana 2 aka sanya ranar aurenmu ni da Abu watanni 2 masu zuwa. Yayin da biki da tarewa kuma za a bari sai na gama exams ɗina. Wannan kenan. Bari mu dakata a nan sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar mu AA na Congo Production TV. Ku danna mana like da sharing, sannan kada ku manta ku danna subscribe inda za su rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Na gode.